Waɗanda sun ka yi ilmin, sun ka zo wajen Turawan, sun ka koro wannan minaƙisa ta juya magana, ta juya takardu don a yi yadda ake so. Su ne radda ake zaɓe sai su ga dama ko ka sa hannu cikin baki ba za su cizon ka ba. To kuskure da ka zaɓe su, za ka sanin kuranka.
Ka san ka san.
Za ka jin kuɗarka. To matsalar mu kenan. Kenan 'yan ƙasa ne ya kamata tun yanzu su ɗauki matakai. Akwai ƙa'idodin da za a hiddowa ya zamanto an sa kariya wadda ko an zaɓe ka ba za a bari ba ka zo ka karyawa ne, ka karyawa ne, ka karya doka. Kai kana kirarin an zaɓe ka, sai an yi shekara 5 kana gallaza ma mutane. Matakai ya kamata a sa a yi kariya bisa kai ga wannan. Kuma ina ji kuna tune da akwai tsarin da an ka yi da 'yan ƙasa za su taruwa su tattamna, su hiddo abin da duk an ka gurɓata, su tattance shi, su maido shi daidai, a sa takardu wadda a gaba in an yi zaɓe, tun da ka yi zancen shekara 5, shekara 10, mu ba za mu yi wannan lokacin ba. Mun san lokaci wanda za mu yi, 'yan ƙasa za su gayi, amma ba za mu yi shekara 5 ba, tunda ba zaɓe ne an ka yi ba, an ka ba mu wa'adi na shekara 5.
Ganin cewa 'yan ƙasa wai suna jin daɗin tsarin da ya hito yanzu.
Haka ne, duk da haka nan shi ka san komi wadda ni gaya ma ne, ka a bar mutum ɗan adam ya yi yadda yake so da takardun ƙasa.
Haka.
Doka, in an sa doka, a bita, a bita kuma a tattare wadda mutum ba zai unhani da wannan doka ba ya gallaza ma 'yan uwa.
In ya kauce a kaɓo shi.
Ƙwarai ku. Doka ta zamanto ita ce za ta ba 'yan ƙasa izini, in ka ce za ka kwabcewa, su kwaɓo ka ko da ƙarfi su maido ka bisa hanya.
Na'am, na'am.
In ba haka an kai ba, kullum sai an zan gidan jiya Noman goji.
noman goji. Yanzu ba mu fatan shi, Ba mu fatan shi ko alama.
To ba mu fatan wannan kuma ga ƙasarmu. Ba mu fatan shi.
Yanzu shi wannan zancen taro na ƙasa da za a yi saboda a tsaye da romiya akan komi, ina aka kwana game da zancen shi?
To taro ne dai, alhamdulillah, mutane suna ga tattamna. Ina ji kuna kallon Télé Sahel kullum ko kuna gani kowa na ba da bakin ƙoƙarin shi, bakin nazarin shi, ba nan ba babban birni, har cikin daji, ƙauyuka, wadda ƙauyuka mutane sun ka tashi sun ka ce ba su yarda ba a yi muna milkin mallaka na biyu ko na uku. Haka sun ka tashi yanzu haka suna gaba da nasu ƙoƙari, nasu gudunmawa wannan Tsarin a yi shi a faro daga daji.
saboda a yi tsari mai kyau. Tun daga tushe.
Tun daga tushe, al'umma su tattamna, sai an zaɓo waɗansu cikin al'umma waɗanda za su zowa nan Yamai, mataki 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 ne. A zo nan Yamai a yi kwanaki ana tattamna, tattamnawa kuma na biɗan mahita, ba na ɓata lokaci ba, ba na cacar baki ba. Wannan akwai shi, kuma lokacin da za a kaiwa gare shi yana nan ba nesa yake ba. Shugabanni za su shiga su ja hankalin mutane kan a yi shi, a zo nan Yamai a hidda ƙa'idodin da za su sawa in an bi hanya da izinin Allah ya zamanto Tsabtata hanya ce, tahiya ce da ba za a waiwaye na kuskure ba kuma.
Tahiya ce mai kyau.
In an yi waiwaye sai dai cikin adon tahiya.
To Allah To Allah ya kama muna.
Amin summa amin.
Yanzu mai girma shugaban kasa, bari mu taɓo daga cikin al'amuran yau da kullum waɗanda dama gwamnati take cikinsu, kamar sha'anin damana. Mun sani cewa bana Allah da ikon shiga shi dai mun zo ƙarshe-ƙarshen damana ɗin ake, kuma alhamdulillahi ruwa na sabka daidai wa daida a wurare daban-daban. Ko kuna da labarin albarkar damanan ya ta kasance, ko kuma wane tsari aka yi saboda bayan damana ma ya zama na 'yan ƙasa sun dukufa ga ayyuka na noman rani saboda a samu wadatar abinci sosai?
To alhamdulillahi, kowa yana gani damana dai Yau da kwana 2 ko 3 ne, minista na mai kula da noma da mai kula da gandun daji duka sun je sun zagaya sun komo. Damana ana cewa bana alhamdulillah akwai huska. Ko da cikin damanan muke bata ƙare ba.
Bata ida ba.
Oh, tabbata ne abu bai iya zamantowa 100 bisa kai ga 100 a ce ko ina an samu cimaka. Amma in bisa ɗari 70 sun ka samu, to ana tsammanin 70 ɗin nan za su iya cikaro-cikaro, 30 ɗin nan da ba su samu ba su samu dare da Allah.
su ma su samu ba. Insha Allah.
Kuma gwamnati ba kwanta zai yi da kaya ba. Mun tardo tsari tun daɗewa da jiha-jiha akwai mangaza-mangaza waɗanda aka ce ma mangaza na OPVN. Muna da niyya in Allah ya kama muna, mun ka ƙare da harakar takunkumi da ta'addancin da ya addabe mu, mangaza-mangaza waɗannan a cika su da abinci, kan shinkafa, kan hatsi, kan wake, kan masara, dare da Allah a cika su wadda gobe ba a fatan wadda ta faru ta faru gare mu. Amma Allah shi adda sani.
Sosai kuwa.
Babu mai iya ce ma gobe ga yadda za ta zamantakowa. In ma wani abu ya faru, ba za mu bari talakawa a musguna musu ba. Sakon shinkafa na jika na kilo 25 a kai shi jika 17 ko 20 babu. Tunda gwamnati ya ɗauki nauyin da a bisa kan shi na kyautata rayuwar 'yan ƙasa, ya sa abinci isasshe wanda cikin mawuyacin hali a hiddo abincin nan mutane su saye shi a rahusa.
Da rahusa.
Banda wannan, kun gani minista na noma har ya ba da fara aiki na gandari da noman rani.
Shekaran jiya ne a
Shekaran jiya kun gani an fara. Inda rai da Allah irin waɗannan ayyuka za mu cika su don unhwanin 'yan ƙasa. Noman gandari da noman rani da rai da Allah za a bunƙasawa wadda talaka ba zai sani wanga lokacin damana ba ne, wanga lokacin rani. Duk dai mai niyya, mai kuzari, mai ƙoƙari zai iya samun abinci na baki ko ga damana ne ko ga rani da rai da Allah.
Kamar tallafi za a yi ma manoman su ci gaba da aiki ko?
Za ku gani ko menene za a yi musu insha Allah.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin.
Zancen karatun boko shi kuma nan ba da daɗewa ba, zuwa ranar Litinin mai zuwa nan da kwana 2 kenan za a soma karatun boko a duk faɗin ƙasar nan. Ina aka kwana game da shirye-shiryen? Mun san cewa gwamnati tana ɗaukar nauyin takardun karatu da littattafai, kayan aiki, malamai akan tura su. Duk wannan tsarin an kimtsa shi a yanzu?
To, alhamdulahi ba za a farawa ne, an fara ko? Tunda 'yan jami'a har sun shiga yanzu yau kwana nawa? Ina ji kwana 15 ko wajen sati 2 da sun ka fara.
Sun kai mako 2. Sun kai sati 2, haka.
Sun kai sati 2, ina ji 4 ga watan da muke ciki sun ka fara karatu. Waɗanga su kuma inda raida Allah ne ran Litinin mai zuwa ko 2 ga wata, sabon wata da zai kamawa za su farawa. Kun gani lokaci da ya ƙure da mun ka zo ba mu tardo ba da an shirya waɗannan kayayyakin na 'yan ɗalibai, kuma duka wata 2 ne ya yi sarwa. Ya kamata a ce ai wannan lokacin in dai akwai niyya da.